To jama'a, assalamu alaikum. Cikakken sunana shine Ikramata Rabi'u Hashim. Ana kirana ko kuma in ce an fi sani na da Ikram Kano. An haife ni a shekarar 1985 a wata unguwa da ake kira Sharaɗa a yankin ƙaramar hukumar Birni da Kewaye, wato Kano Municipal kenan, cikin Badala. Kasancewar mahaifina malamin tsangaya ne, so karatun tsangaya shi na fara kafin na kai ga shiga makaranta ta boko. Mahaifina shi ne malamina na farko, wanda bisa al'ada dama a gidanmu duk wanda ya taso shi yake fara sa mai ɗan ba kafin ya kai shiga makaranta ta gaba kenan. Sannan malamina na biyu a fannin karatun Alkur'ani shine Malam Adamu, wanda shi ma yana unguwar Sharaɗin. Sannan malamina na uku shine Malam Salisu, wanda ake kira Gidan Leda a Sharaɗa, a Sheka kenan. A bayan ziyartar makarantu daban-daban da na yi a cikin birnin Kano, wanda ni ban je wani gari ko in ce ba a kai ni wani gari a matsayin karatun tsangaya ba, duka na yi ne a cikin faɗin jihar Kano, sai dai ƙauyukan ta haka da aka kai ni ko kuma na je na yi karatu. Na fara da jiniya, kasancewar na ɗan girma, saboda haka sai na fara da jiniya, inda na yi a wata makaranta da ake kira da suna Masallaci Model Secondary School. A nan na yi jiniya na kuma yi senior. Amma a lokacin da na yi ban samu na zana jarabawar ƙarshe ba, saboda yanayi da wasu abubuwa da suka shigo na harkar sana'a da tafiye-tafiye. Wannan ya sanya ban samu na zana jarabawar ƙarshe ba, sai daga baya na samu na je na zauna na zana jarabawar NECO. So alhamdulillah. Gaskiya duk mutumin da aka ce ya yi karatu na tsangaya ko ya yi almajiranci, so dole za ka samu akwai gwagwarmaya, kuma gwagwarmaya wacce za ta kasance ta ban mamaki kuma ta tarihi. Kamar yadda na gaya maka cewa malamina, mahaifina malamin tsangaya ne. So ina da shekara tsakanin 10 zuwa ko 11 ko 12 haka, a wata rana muka tafi biki ni da mahaifiyata. Daga Sharaɗa muka je wata unguwa da ake cewa Karkasara a yankin Taron Local Government. So mun je an yi biki haka an gama, kawai sai aka ce min na zauna, akwai saƙo da zan tafi da mahaifiyata. Shikenan sai na zauna da zummar cewa ni za a ban saƙo na tafi da mahaifiyata bayan kwana 2. So wannan zaman dai da na yi, ashe kawai ni an kai ni zan ci gaba da zama ne a matsayin ɗalibi ko kuma almajiri mai karatun Alkur'ani. So daga baya shine aka nusar da ni, aka gaya min cewa ai zan ci gaba da zama ne a unguwar Sheka a gidan wani kawuna, amma a hannun wani malami da yake gidan wanda ake ce masa Malam Salisu, wanda shine na ce malami na uku kenan a fannin tsangaya. So a wannan lokacin na zauna tsawon shekara 1 da wani abu. So yana daga cikin gwagwarmayar da na yi a wannan lokacin, saboda ban taɓa barin gida da sunan makaranta ko wani abu ba sai a wannan lokacin. So ka san idan aka ce mutum ƙolo ne, idan mutum yana rayuwar almajiranta ta ƙolanta, to akwai fitina, sannan akwai shiga sharraba shanu zan ce, ko kuma akwai faɗi tashi da yawa. So ba dai bara nake ba, amma a lokacin sai na kasance cewa idan malamin na makara ko ne laifi, ba kuma shi malamin ba, mai tsaron makarantar wanda ake kira da suna Yawale, duk lokacin da na yi laifi haka ko na makara ko wani abu, idan ya zo zai min bulala 5, to in dai ya biyu to ba zai ta uku ba, zan tsallake kawai na feci. Don haka sai aka riƙa samun akasini da shi. Duk sanda na laifi ya ce zai dake ni, zan gudu. So da yawa sai na gudu gida. In na gudu gida, sai dai mahaifiyata ta ɗauko ni ta dawo da ni, tunda nan ɗin ma dai gida ne, sai ta dawo da ni, sai in ci gaba da karatu. Bayan an ɗauki lokaci haka, sai mahaifina ya ga abin da yi Ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai ya ce to shikenan, bari ya ɗauke ni ya kai ni wata makarantar. Don haka da ya ɗauke ni sai ya kai ni Hotoro, duk da a cikin ƙwaryar birni ne. Sai ya kai ni Hotoro, wata makaranta ta babban makaranta ce ta Malam Husaini. Akwai a lokacin akwai wanda yake tsaron makarantar, ana ce mishi Idi Duka. Eh, Idi Duka ake ce mishi. So nan na je na zauna na ci gaba da karatu. Shi ma nan a Hotoro na zauna tsawon aƙalla shekara 2 haka a nan Hotoron, ko ɗaya da rabi dai ko shekara 2 na zauna. So daga cikin gwagwarmaya ta kuma a Hotoro, wato abin ya caccanza fiye da yadda na riski rayuwar a Sheka kenan. Bana bara, bana bara, illa iyaka za a dafa abinci a gida a bani. In ka ga na fita na je wani guri na bi almajirai da sunan za a je bara, sai dai in ni na ga dama. To saboda haka da na je sai na samu kaina a matsayin dole sai na je na yi bara zan ci abinci. To saboda haka wannan shine babban abin da ya zame min tashin hankali a lokacin. Ni kuma gashi ban saba da yunwa ba. Eh, ban saba da yunwa ba. A duniya ba abin da ya fi damuna ya fi ɓata min rai daga yarinta ta zuwa yanzu irin na ji yunwa kuma babu abincin da zan ci, in dai ba azumi ake ba. To saboda haka a lokacin har wani suna suka saka min wanda ba zan faɗa a nan ba. Saboda idan na shiga gida na yi bara ɗaya biyu kawai zan fito. In an kira ni to, in ba a kira ni ba kawai zan fito, ba zan jira ba. Ba na mantawa akwai ran da tsakar rana irin ƙarfe 12 na je na yi bara a wani gida, na ƙwalla "Wahidi, sadaka", kawai sai na fashe da kuka. Ba don komai ba saboda yunwa nake ji a time ɗin nan. Matsananciyar yunwa nake ji, ba kuma wanda zai bani. To amma haka na haƙura na fita. Ban dai san, ba zan iya tuna yadda aka yi mana ci abinci a wannan lokacin ba. Akwai lokacin da na nemi mahaifina ya ban dama ina so na biya yana za mu je mashekari. Idan aka ce mashekari shine wani gardi ko malami ya tashi ya tafi wani gari, wani ƙauye a lokacin damuna ya je ya noma zuwa lokacin kaka, in an gama a dawo. To nan ake cewa mashekari. Don haka sai na nemi cewa ina so in bi yayana mu je wannan garin, wanda yanzu yayan nan na a yanzu haka law yake karanta, ya kusa kammala ya zama barista. So sai mahaifina ya ce na je na samu shi wannan babban malam, na gaya mai cewa ina so na biya yayana za mu je mashekari, amma sai idan ya yarda, idan malamin ya yarda zan biya yana. Haka kwanai da na dawo sai na je na samu malam, na ce mishi, "Malam, ina neman izini, na gaya wa mahaifinmu cewa ina so in biya yana mashekari, amma ya ce na zo na nemi izinin ka, sai idan ka amince sai in tafi." Ina faɗa wa malam kawai, ashe shi kawai tunaninsa sai ya bashi cewa a'a, so nake na gudu. Don haka kawai sai a take kawai sai umarni ya ce a je a ɗaure. Don haka sai aka kai ni aka je aka ɗaure ni. Ba dai mari ba ne, amma irin tunda gurin ƙaton guri ne haka, gini ne sama da ƙasa da masallaci da komai da ɗakin kwana da banɗakuna. To saboda haka akwai irin filoli haka na cikin hall inda ake karatu. To a ciki kawai aka sa sarƙa sai aka ɗaure. So nan ma na gamu da abubuwa iri-iri, domin gaskiya a lokacin abinci sai ya tsami ake bani, kuma abincin normally tuwo ne, amma sai ya tsami za a kawo a bani. Sannan idan zan yi fitsari ko zan shiga toilet haka, to sai dai a haɗa ni da wasu su raka ni, duk ana tunanin ko kar na gudu ko wani abu. So haka ne ta rayuwa dai, irin wannan rayuwa kuma ba ta da daɗi. Sannan akwai wani gardi a lokacin nan. In aka ce gardi, su ne irin manya-manyan nan. Eh, manyan gardi. Akwai gardi, akwai titibiri, akwai ƙolo. To ni ƙolo ne, ban kai titibiri ba. So akwai gardawa haka wanda suke zaman kusan kansu ne amma ƙarƙashin malaman makarantar. So a nan lokacin sai ya nemi cewa yana tausaya mun, don haka a bashi dama, a bashi mukulli da zai riƙa zuwa yana kunce ni ko cikin dare haka idan na buƙaci shiga ban ɗaki ko wani abu. Don haka sai aka bashi mukullin, har na ji daɗi ni ma. So wata rana da daddare ya zo ya ce min, "Za ka shiga ban ɗaki?" Na ce eh. Sai ya kunce ni. Bayan na je na dawo, da ya zo ɗaure ni kawai ashe bai haɗa ƙafata ya ɗaure ba.
Sai ya tafi. Yana tafiya na ja kafata kawai sai na ji ai ba a ɗaure ni ba. Kawai me zan yi? Sai na ɗan yi saɓa haka kamar zan gudu. Na zagayo kawai sai muka haɗu da shi. Tsakar dare ne. Sai ya tare ni yake ce mun, dan Allah kar na gudu. In na gudu malam zai kore shi daga wannan makarantar. Dan Allah kar na gudu. A lokacin zan iya guduwa don bai isa ya riƙe ni ba, tunda shi kaɗai ne. To amma sai na yi duba wasu abubuwa na irin kyautatawa da ya mun, na shi ya nemi a bashi mukulli domin idan ina da buƙata ya kunce ni na je na yi buƙata ta. Don haka sai na koma na zauna na ci to ya ɗaure ni, ya mai da ni ya ɗaure. Akwai abubuwa da yawa na alfahari da jin daɗi a wannan makarantu da ne duka na tsangaya, wanda a nan gaba zan faɗe su insha Allah. Domin duk yaron da aka ɗauka aka kai shi makaranta a wannan lokacin zai ga cewa an takura shi ko ba a sansa ko wani abu. Amma a ƙarshe har yanzu ɗin nan ina alfahari da irin wannan abubuwan ƙwarai da gaske. Amma zan zo ne wannan maganar insha Allah. So ana cikin haka mahaifina katsam sai ya zo makarantar. Ina ɗaure kawai sai aka zo aka kunce na, aka ce na zo, mahaifina ya zo. Ina zuwa na gan shi kamar ne kuka haka, amma dai sai na sa wa zuciya ta salama. Don haka muka zo muka zauna, sai aka ce to shikenan, yanzu dai an sake ni an ƙyale ni. Bayan nan an ɗan samu lokaci kaɗan, katsam sai mahaifina sai ya aiko cewa idan ina so na biya yana mu tafi wannan mashekarin, to sai dai in na gudo, ma'ana na gudo daga makarantar, domin shi ba zai iya zuwa ya cire ni ya zo ya ce ya cire ni daga wannan makarantar ba. Amma idan ina so to na yi saɓa na kawai na gudo, shi kenan sai mu tafi. Saboda haka a wani lokacin na miƙe ƙafata. A lokacin da zaka ga idan ƙolo zai gudu daga makaranta yakan ji tsoro, saboda bai san me zai je ya samu a gida ba, ko kuma in an kama shi zai wannan gudun makaranta wani irin hukunci za ta yi masa ba. To amma ni da confidence na tattara kayana kawai na taho gida. Bayan na zo kuma sai muka tafi ƙauye tare da shi, wani ƙauye da ake cewa Kafin Dalawa a can yankin ƙaramar hukumar Tudun Wada. Shi ma duka a yankin jihar Kano ne, amma southern kenan na jihar Kano, kudancin Kano kenan. So alhamdulillah.